Duk macen da take bariki ƙarshenta ba zai yi kyau ba, cewar Umar Bana. J-Town ya bankaɗo sirrukan Ɗan Bello. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Don a halin yanzu fa an hangi wani faifan bidiyo na juyin juya hali inda aka hango Khadija mai bakin kiss ta fashe da kuka tun lokacin da ta gano fa mahaifinta ya rasu tun lokacin tana ƙarama. To a halin yanzu fa ita sai abun ma yanzu yake ƙara taɓa ta. Inda ta fito social media take ta kuka, inda take kokawa bisa rashin mahaifi. Masu sauraron mu, wannan rashin mahaifi fa kowa in dai kai maraya ne to dole a tausaya maka a wannan hali da ake ciki. To amma fa Umar Bana ya riga da ya fito ya ce fa ƙarshen ita Khadija mai bakin kiss ba zai yi kyau ba. Allah ya kyauta. Ku biyo mu sai ku kalli faifan bidiyon. Sannan za ku ga yanda Aminu J Town ya bankaɗa, ko kuma dai in ce ya bankaɗo wasu sirrika na fitaccen ɗan gwagwarmaya, wato Ɗan Bello. To a halin yanzu fa Ɗan Bello ya riga da ya shiga chapter ta Aminu J Town inda ya bankaɗo sirrikansa. Masu sauraron mu, ga fayafayen bidiyon sai ku gane idon ku. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
A rayuwata da na taso, tabbas na fuskanci ƙalubale kala-kala. Babu wanda ya taɓa zama da ni ya tambaye ni, "Khadija, menene damuwarki?" Babbar damuwata ita ce maraici. Na taso bani da uba. Lokacin da zan kai shekara kamar 10 mahaifina ya rasu. Kun ga ban san daɗin uba ba kamar yadda ragowar mutane suka taso da uba. Na zo midiya, ko me nake ba wanda ya taɓa zama da ni. Me damuwarki? Me matsalarki? Duk ba wanda ya sani. Kawai ana gani na ne ina abu, ana min kallon mahaukaciya. Wasu daga cikin mutane su ne min kallon karuwa, wasu su ce min jahila, wasu su ce min karya. Duk na yi haƙuri. Ita damar rayuwa idan ka yi haƙuri Allah na tare da kai. Tabbas wata kalmar in aka gaya min ta neman zafi, ba na jin daɗi. Amma sai in yi kamar bata daman ba. Wani mutumin ban taka mai ba, ban zuban mai ba, ya gaya min kalmar da ransa yake so. Karuwa, karya, jaka, jahila. Bayan baka zauna da ni ba ka ji me damuwata. Kan ƙarshe a gidan ku kana da
To, jama'a, akwai wata kalma da Bature yake cewa "You never see anything", ma'ana ba ki ga komai ba. Ai it's too early ma ki fara irin waɗannan koke-koke da maganganu. Ai mu mun san za a zo wannan gurin, amma mu ni a tunanina ba yanzu ne za a zo wannan gurin ba. Wallahi wallahi, duk mace da take bariki, na rantse da Allah ƙarshen ta ba zai yi kyau ba, wallahi tallahi. Kuma bari na faɗa muku jama'a, tun da nake social media ban taɓa ganin fitsararriya mara kunya wanda zagi ya zauna a bakinta kamar karatun Kur'ani irin wannan baiwar Allah ba. Wallahi tallahi, na rantse da Allah ba ni da matsala da ita ko kaɗan, bana jin haushinta. Amma tun da nake media ban taɓa ganin mace wacce ta ɗauki ashar kamar karatu wallahi kamar wannan baiwar Allah ba. Kina maganar maraici, ke marainiya ce tun kina shekara 10. Akwai waɗanda tun da suka taso ma ba su ma san iyayensu, suna jarirai iyayensu uwa da uba suka mutu. Kin ga ƙarshen maraici kenan. To su ma suna zuwa Islamiyya su haddace, su je su zama hafizai, kuma su je gidajen mazajensu su zauna. Ai bariki babu riba. Social media da kike gani, ko mu da kika gan mu maza, kin ga dai namiji kusan haƙƙi ne akan namiji ya je ya nemi sana'a, kuma dole ya zama dole ma ta fuskar addini kana namiji ka je ka nemi abin yi. To mu da kika ga muna media, wallahi rashin sana'a rashin abin yi ne. Na rantse da Allah idan muna da takamaiman abin yi ba za mu fito media ba wallahi, sai dai kawai mu zo mu yi zallan gwagwarmaya. Duk abin da za mu faɗa sai dai mu yi attacking na gwamnati direct.
Babu tsoro, saboda muna da abin yi. Amma kullum idan za mu yi bidiyo muna shakku, muna ɗarɗar, muna tsoron idan muka mutu me za mu gaya wa Allah. Balle ke ba kya nadama. Duk kai ni fa tun da nake fa, na rantse da Allah, Bahaushiya dai da take magana da Hausa, ban taɓa ganin marasa kunya irin ki ba. Kin fito kina maganar maraici, ke marainiya ce. Marayu sun fi biliyan nawa a rayuwa. Wannan ba hujja ba ce. Kawai abin da muke so da ke shine, in dai wannan koke-koke da gaske kike yi, to ai ke ai baki ma makara ba ai. Wallahi baki makara ba. Ki koma ga Allah direct, ba maganar wani inda inda. Kuma ko midiyan zaki, me na zage-zage? Ki midiyan ki mana, ki tallace tallacen ki, akwai kasuwanci, akwai business. Kin ma faɗa kin ce kin mallaki gida, duk da ma dai ba mu san ta wace hanya kika mallaka ba, wannan ya rage naki. Amma ai kina da access da zaki zama mutuniyar kanki. Wallahi na rantse da Allah, Khadija, da a ce na tsatsiya ce ke, wallahi da kin samu mijin aure, wallahi. Amma ina da an yi magana yanzu haka, da zaki kalli bidiyon nan, zaki yi wa magana ta mummunar fahimta, ki zo ki ce zaki kafe ni. In kin fasa kafe ni, Allah ya tsine miki albarka. Bari mu faɗa miki wata magana ki ji. Ke ce baki da wayo, ke ce da kikiya. Wallahi tallahi, mu duk ɗan social media da ya riƙa, wallahi da gangan ma muke yin bidiyo don a zage mu. Mu ai zagi ma a gurin mu riba ce, kin gane? So saboda haka ki sani, maganar maraici ki ajiye a gefe. Idan za ki focusing akan addininki, ki focusing. Amma wannan rayuwa ba ta da tabbas. Mu da muke maza ma, da muke da options da yawa, mu ma ya muka kare da social media, balle mace. Dududu rayuwar mace nawa take? Yanzu ke ɗin nan baki fi shekara 30 ba highest. Ni yanzu ina shekara 43. Yanzu ni da ke muka tsaya, waye yanayi da tsufa? Wallahi ke ce, kuma na baki shekara 10. So haka bambancin namiji da mace yake. Idan zaki natsu, ki natsu. Wannan rayuwa ba ta da tabbas, wallahi tallahi.
Da faɗa tunda ba inda zan zo mu abu gado ba ne na issue na security. So amma dai na san iya ƙoƙari, ana ƙoƙari yadda da mutum amma daina iya tafiya daga Abuja zuwa Kano a mota, kowa tsoro yake. Amma yanzu alhamdulillah ana iya shigowa mota daga Kaduna har a zo nan Abuja a koma. Wannan tsoron ya ragu.
Wato wannan abun yana bani mamaki. Duk wani ɗan siyasa a Najeriya idan ya tashi kwatance yana so ya nuna wa 'yan Najeriya cewa an samu tsaro, sai ya fake da hanyar Abuja ta Kaduna zuwa Kano. Abin da suka ɗauka shine hanyar Kaduna da Abuja, daga Abuja ka tashi ka je Kaduna ka je Kano, ita ce Najeriya. Da kun tashi ƙarya an samu tsaro, sai ku fara ɗauko maganan yanzu hanyar Abuja zuwa Kano ana tafiya lafiya lau. Wa ya ce maka hanyar Kaduna ta Abuja ita ce kaɗai Najeriya? Ina maganar mutanen Zamfara? Ina maganar hanyar Tsafe? Ina maganar hanyar zuwa Sokoto, Birnin Kebbi? Har yau a Maiduguri akwai hanyoyin da ko tiriliyan nawa aka baka baka saka tsaga ta kauce ba. Amma an kun tashi maganar tsaro, kowane munafiki da inda yake fakewa sai ya ce maka wai hanyar Abuja ta Kaduna, saboda nan ne hanyar Abuja. Kalmar Abuja akwai cikin Abuja garinku gunda kuke rayuwa, hanyar Kano, hanyar Kaduna, dama majoratin ku ta nan kuke bi ku wuce. So tunda nan ya samu tsaro, sauran wajajen babu matsalar ku da shi. Duk dan siyasan da ya tashi magana akan tsaro ko dan social media da yake so ya ba gwamnati kariya akan an samu tsaro, kalmar sa ba ta wuce a ce maka hanyar Abuja zuwa Kaduna, saboda wannan hanyar kun ɗauka ita ce Najeriya. Yanzu kwanan nan naji a Zamfara akwai wani gari da ake maganar cewa wai wayannan mutanen yan ta'addan nan sun kewaye garin tsawon wata 2, ba a shiga ba a fita, mutane sai mutuwa suke a garin. Amma duk ɗan siyasan da ya tashi magana zai maka ƙarya akan harkar tsaro, zai ce maka Abuja ta Kaduna, saboda shi ya ɗauka Abuja ta Kaduna ita ce Najeriya kare. Ana can Zamfara mutane da Allah mu zama masu adalci. Ba mu ce ba ku ƙoƙari ba. Duk wanda ya ce maka wai akwai wani shugaba da zai ce maka yau yana jin daɗi dan ana kashe mutanen shi, ƙarya ne, ƙarya ne. Ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce kawai. Wannan abin da yake faruwa, idan ya fi ƙarfin ku, ba za ku iya kawo mutane mafita ba, ku sauka ku ba mu waɗanda suke ganin za su iya, ko ku fito ku gaya wa mutane gaskiya, mu ba za mu iya wannan abun ba, kowa ya tashi ya kare kansa. Wannan ita ce adalci. Mu abin da muke jira kenan. Wannan abin da yake faruwa ba za mu iya ba, al'umma mun ba ku dama kowa ya mallaki abin da zai kare kanshi ta hanyar da ta dace. Wannan ita ce adalcin da ya kamata ku wa mutane. Amma da kun tashi ƙarya akan maganar tsaro, Kaduna ta Abuja, Kaduna ta Abuja ita ce Najeriya? Ko saboda ƴaƴan ku nan suke bi a mota suna zuwa lafiya su dawo lafiya, shikenan an samu tsaro? Ƙasa babu tsaro ba, mutane na cikin damuwa. In za ku taimake su, ku taimake su.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu.
Kun ga da yadda a halin yanzu fa Umar Bana ya fito ya warware wa Khadija Mai Bakin Kiss warwara, inda dama Khadija Mai Bakin Kiss tana cikin duhu ne, inda ya warware ta daga cikin duhu ya fito da ita cikin haske. Tun bayan da ya babban kaɗo surukanta ya ce fa ita wallahi tun da yake a masana'antar TikTok bai taɓa ganin 'ya mace da zagi ya zauna a bakinta ba kamar irin Khadija Mai Bakin Kiss. To amma a halin yanzu fa Khadija Mai Bakin Kiss ta yi amai ta lashe, inda ta fito ta ce ita wallahi yanzu wannan harka na zage-zage da kuma wasu abubuwan biɗala duk ta daina su. Domin kuwa ita ta gano fa ita marainiya ce, kuma bai kamata a ce tana irin waɗannan abubuwa ba. Sannan kun ga yanda a halin yanzu fa Aminu J Town ya bankaɗo, ko kuma dai in ce kaca-kaca da 'yan majalisun Najeriya baki ɗaya. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.